To ku saurara ku ji. Daga cikinsu abin dariya inda na ce da basira da ilimi, wallahi tallahi na ƙasa da su sun fi su hankali.
A ƙware ku.
Bari in gaya muku wata magana, za kuma kun san kun ji ta.
Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa Sabon Gari da suna addini.
Kaji kuma Aisha, to da Allah ku sauraron da kyau. Kowane matsiyaci sai ka ga ya kankare gemu kamar karuwa Kano. Gwamnonin da suke casi maganin Qur'ani, ku gaya mu mai gemu. Da Allah wa aka zaga? Gwamnonin ko? Kuma gwamnonin nan ka gaya mun ka samu 10, wallahi takwas ba su da gemu. Balle shugaba jagaba. Mun ce muku ba su da tunani, ba su da kan gado.
Masu yi masa aikin ma jami'an tsaro ai ba su da gemu.
To dawo mun jami'an tsaro. Idan ka samu polis 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu soja 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu immigration 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu civil defense 10, takwas bai da gemu. Idan ka samu DSS takwas bai da gemu. Yau kuma kun hau mumbari kun ce sai ka ga matsiyata sun kankare gemu. Kuma sun ce zagin manya muke, sun ce zagin magabata muke. To duk wanda ka gani ba gemu sunansa matsiyaci ƙarƙashin wannan ƙungiyar. To ni gwamnan da ake gayyata, wallahi ni duk da dai ba sanin su ne ba sosai, ƙarshe fa su kila ka ga mara gemu. Wannan mutanen suna da hankali ne? Suna da tunani? Magana ma ba ku iya ta ba, balle jan ayar litubayyana lahu. Kar kai mamaki sirikin sama wani bai da gemu.
Uwar shi ma ba ta.
Kar kai mamakin uwarsa ba ta da gemu. Kar kai mamakin wani uwarsa fa ba ta da gemu. Gwamnan garinsa bai da gemu. Ha! Jami'an tsaron su ba su da gemu. Kuma kai mana kuɗin goro, ni ka gan shi inda akwai gaba da kankarewa, wallahi kankarewa zan. In shiga cikin matsiyatan sai me? Saboda rashin sanin inda aya ta dosa, wai la takuz bilihiyati shine hujjar gemu.
A jawo aya.
To yanzu da mu da ba mu da gemu, da irin su ma'isa masu gemun da za su tsoma a tsari in sun zo sha, da ni da ban da shi, da su da suke da shi, da gwamnonin da ba su da shi, da jami'an da ba su da shi, duk matsiyata aka kira mu yau. Wannan dan Allah masu neman zaman lafiya ne ko masu cin mutuncin mutane? Ƙasar nan ba a taɓa samun zaman lafiya ba tun da ƙungiyar nan ta tsira har yanzu, sai yanzu da ƙur'ani ya zo ya rushe musu shago sannan aka fara samun zaman lafiya. Kowa a zage ki, in mulki kake a zage kake, in ka ƙi gemu matsiyaci kake, in kana ɗariƙa ɗan menene a ɗan bid'a kake, a mushriki kake, a wanda ba za a ci yankansa ba, a wanda ba za a bi shi sallah kake ba, in ƙur'ani kake a ɗan tatsine kake, a kafiri kake, in shi'a kake a kafiri kake, amma a ɗan menene wa kake, a ɗan wuta kake, duk abin da kake. To bari mu dawo a cikin gidan nasu, duk ɗaya suke? Laisu sawa'an.
Shi ma ya raba ai da ce da yan izala da yan salafiya.
To ɗaya suke?
Da yan sunna.
A cikinsu ma wani da ya dubi wani duk tsawon gemunsa sai ya ce kafiri ne.
Ƙwarai kuwa.
Tasibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Saboda haka ƙarya ne in dai Qur'ani a wannan duniyar a matsayinka na mutum da ka tara abu huɗu, da ilimin addini da hankali, ka san wani zai iya samun ilimin daga baya haukace, ya riƙa ce da Qur'ani ta tsire, to kaga wannan ya samu ciwon hauka daga ƙarshe. To in dai ka samu da farko ilimi, kana da hankali, kuma kana da tsoron Allah, kuma kana da adalci, na biyar ka yadda Alƙur'ani daga wanda ya halicce ka ne, kuma ka ɗau gabarar faɗa da shi, ka ce wai gwamnoni su shigo su taya ka saboda aikin ya fi ƙarfinka, ina ka ga hankali a duniya?
Aikin ya fi ƙarfin shi.
Kuma ina roƙon Allah ya ban haƙuri irin na yan ɗariƙa. Malam, kalaman nan sun yi muni. Kara auri yakka in ka yanka bismillahir rahmanir rahim. Ni kuma ina da hadisin da yake a cikin Bukhari, ya ce in bai hude yanka ka ci.
Abu kari ma.
Abu kari. Ba Yahude in ya yanka kaci. La ba'asa, barin karanto ma hadisin. Bi zabihatin nasaral arabi.
In dai to fa ka ji wani kabila.
Kaji wani kabilanci, Alhaji Musa. Amma ni na ce bismillahi na yanka saboda ina wazifa, ina zikiri, yankan nan mushe ne, haram ne. ‘Yata mushe ce, ba aurenta.
Suka haƙura.
Ni kuma ɗan ta'addan da yake daji yana kashe mutane, yana yanka mata, yana farke cikin mata, aka ce gari shi da ni a gari nake zikiri nake wazifa nake, ban yanka kaza wani ba, ban kashe wani ba, ban kama ɗan wani na kai daji a ban kuɗi ba, amma gara wancan da ni. Ku gaya mun mai neman fitina a Najeriya. Wannan wani irin wace irin tosasshiyar ƙwaƙwalwa kuke da ita ne? A lokacin da kuke bayanin nan da Allah kuna baro hankalin ne a gida sannan? Yanzu Alhaji su ko iya wannan maganar da kai ka ce sai ka ga matsiyata sun kankare gemu. Gobe da Allah ka duba layin ku, matsiyata nawa za ka gani? Ba ma uwa uba ce ka tsaya iya cikin gidanku ka fara gani, daga gidanku za ka ga wani matsiyacin. Mun ce ba su da kan gado, kuma littafi na masu alkur'ani na masu kan gado ne. Kuma idan akwai shari'a, wannan magana da na faɗa, ka gaya min sharrin. Kai fa ka ce matsiyata ka ga gemu a kankare. Da Allah mutum nawa ya ce, ko mutanen gari nawa ya ce, ko masu qur'ani ya ce?
Dan a gane ma sai da ya tashbihi.
To kana ciki yayi. Saboda haka wannan zamanin na da da kuka kifa mutane da damfara, wallahi ya wuce. Ga munafici, ga ƙarya, ga ƙazafi, ga damfara, baka ji ba baka gani ba, sai a je a gaya wa da fa nake faɗa ba yanzu ba, a ce da jami'an tsaro kai ne mai kawo fitina. Kuma su su kafa mumbari su zagi uwarka, su zagi ubanka, su kafirta uwarka, su kafirta uwarka, su kafirta ubanka, su ce ka a ciyan kanka, ka a auri yarka, kai dan tatsine ne, kai dan bid'a ne, kai mushriki ne. Waɗannan ba su kawo fitina a Najeriya ba sai mutumin da yake cewa a bar sata, a bar ƙarya, a bar ƙazafi, a bar sharri. Ga littafin Allah, ba littafin babanmu ba, ba na babanmu ba, ba na sirkanmu ba, na Allah muka ce.
Gaskiya.
In baki ya san abin da zai faɗa fa. Mu ko ba za mu faɗa abin da ba ku faɗa ba. Yanzu ni abin da ya sa ma ne wannan ta'aliƙin kawai saboda an ce matsiyatan nan sun ƙi barin gemu. Sai ka ga uwarsa fa wani fa. Eh, tunda inda tana bin suna dole ta bar gemu.
Sai dai ba ta bi.
Sai dan ba ta bi. To da kaga ta bata da gemu haka matsiyaciya. Kai Ma'isha, dan Allah. Dan Allah ku riƙa yin shawara in za ku yi magana. Duniyar yau ba ta jiya bace. Mutane suna da wayewa, intelligent ne. Suna da ilimi, suna da hankali, suna gane mahaukaci da mai hankali.